A matsayinka na ɗan jihar Kebbi kuma mai muradin ganin jihar Kebbi ta ci gaba, wani irin aiki kake ganin za ka iya alfahari da shi wanda jam'iyyar ku ta APC ta yi ma al'ummar jihar Kebbi?
To, zan ce wani abu kila. Kaga na aje zuciya. Bi ma'ana kenan akwai gyara.
Kana yawan rubutawa ga shafukanka na sada zumunta cewa Gumi Rice. Me kake nufi da wannan kalma ta Gumi Rice?
Alhamdulillah rabbil alamin. Tabbas Gumi Rice ina yawan rubuta ta, kai ƙarshen ta har da jam'iyya ne mata. Gumi Rice People Party. Babu wanda ka yi babu Gumi. Yanzu zama na kuma ɗan Jikan Jibo, ina nan cikin jam'iyyar APC, babu wanda kore ni ko ban ga takarda ba. Sannan kuma ko an kore ni ban barin magana da nake yi.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online Television, wato Information Management Services. Tasha ce mai yunkurin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Haka zalika, tasha ce mai ƙoƙarin kawo muku al'amuran da suka shahi rayuwar al'umma ba tare da suka, zagi ko kuma cin lamirin kowa ba. A yau mun samu baƙuncin ɗaya daga cikin manya-manyan kwamarawan jihar Kebbi wanda yake sananne ne, ba baƙo ne a kafafen sadarwa ba, wanda aka fi sani da suna Comrade Malam Ɗandare Jikan Jibo. Comrade, mune maka barka da shigowa wannan Wa alaikum
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina murna ƙwarai da
To gashi Allah ya kaddari Comrade ka shigo wannan zaure namu.
Na'am.
Inda za mu shiga cikin shirin nan namu mai farin jini ka'in da na'in, wato shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Idan za ni fara da tambayar ka.
Na'am.
Shin wane ne Ɗandare Jikan Jibo?
To, sunana Kumar Ɗandare Jikan Jibo, amma dai sunana Umar Ɗandare, wanda aka fi sani a nan birnin Kebbi.
Na'am.
Wanda kuma na yi karatu na a nan birnin Kebbi, na kafi birnin Kebbi.
Na'am.
A shi sarakuna nake a nan Nasarawa 2. An haifi a shi sarakuna a shekarar ainihin 1982.
Na'am.
Watan uku, 6 ga watan uku.
Na'am.
Aka haife ni a nan shi sarakuna. Sannan kuma na yi karatu na primary, na secondary, har tertiary institution duk na je. Na yi service a Maiduguri a shekarar 2009.
Na'am. Gashi Allah ya kaddari ka shiga cikin lalurar siyasa gadan-gadan. Wasu suna mamakin irin salon siyasar da ka ɗauko.
Na'am.
Ta cewa ala ayyata halin al'umma su zaɓi wanda ya cancanta gare su ba tare da sun yi la'akari da fati ko kuma jam'iyyar siyasa ba.
Na'am.
Me yasa ka ɗauki wannan ra'ayi?
Wato dama abin da ke faruwa, al'ummar Najeriya, musamman ma al'ummar jihar Kebbi, a ma arewacin ma Najeriya gaba ɗaya zan ce, za ka same mu ba mu san siyasa ba. Ba irin kudancin Najeriya ba.
Na'am.
Saboda a muna matsalolinmu shine jam'iyya muke bi. While su kudancin Najeriya za ka ga idan mutum ya fito takara, za a tambaye shi, shin me kawo al'umma? Me amfanin ka kamin ka fito takara? Mutum nawa ka taimaka ma? Ilimi, yara nawa ka taimaka ma kan ilimi? Ka wasu scholarship da abubuwa da ake basuwa.
Na'am.
Shin ka yi titi a unguwarku? Ka samar da ruwan sha? Menene ka yi? To shi suke yi a can. Mu ko nan saboda ba mu san siyasa ba, yanzu yau kamar muka fara ta.
Na'am.
Za ka samu mutum ya je, kila ma ɓarawon gwamnati ne. Ya je ya yi sata a wuraren da ya yi aiki, ya dawo cikin ƙasa ko cikin jiha ko cikin gari ba tare da an ma san shi ba.
Na'am.
Bai taimaki kowa ba, ba ruwa da kowa, kai ma hatta ƙarƙarar ƙarƙar har da ma 'yan uwansa ma za ka ga ma bai taimaka ba. Sai shi zo ƙarƙashin wata jam'iyya, wai kawai dai a cewa a jam'iyyar da aka gani kamar wai a jam'iyya, ko shiga ciki ya zama shahahi da mai. Shi shigo ciki, al'umma kuma su bi shi akan dole, akan kama karya. Ba tare da ma ita wannan gwamnati ɗin ma ta taimaka al'umma ba.
To shi daga cikin abin da sa nika tsaye akan jajircewa cewa mutane su yi ɗan takara ba jam'iyya ba, wato right candidate kenan.
Na'am.
Na'am.
To, a comrade, gashi masu bibiyar ka ta kafafen sadarwa suna ganin wani rubutu da ka yi, ko in ce sun ga wani rubutu da ka yi a makon da ya gabata, cewa shugaban ƙungiyar Muryar Talaka na ƙasa, wanda aka fi sani da suna Zaidu Bala Kofa Sabuwa, ya yi wani rubutu na cewa wai jam'iyyar APC, wadda kai ɗan jam'iyyar APC ne, ta kore ka daga jam'iyya. Ya abin yake? Menene gaskiyar lamari?
Lalle tabbas ni kai na bibiyi wannan shafi nashi, na ga ainihin wannan rubutu, amma wannan ai soki burutsu ne kawai.
Baka ganin cewa shi special advisor na, ko mu ce mataimaki na na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma gwamnatin jihar Kebbi da jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ya kawo aiki, baka ganin kila yana da wani labari akan korarka da za a yi ga jam'iyya, kila korar na bata riga ta tabbata ba?
Shin mataimaki na musamman na ainihin mai girma gwamna, shin mataimaki ne na mai girma gwamna a matsayin siyasa? Ai SS a gane SA ne ai.
Eh, masu yaɗa manufofin.
Manufofi, kana yaɗa manufofin ainihin jam'iyya, ai akwai PRO, akwai PRO na ainihin menene na ita jam'iyyar APC. Kuma ya san ni. Ya kamata in ma za a kori mutum a jam'iyya, to a fara abin ga grassroots.
Kawar daga mataki gunduma.
Daga mataki na menene Na gunduma. Sannan takarda ake yi. Ni ba abin da ban sani ba. A ce wai an kori ne ga media, wannan magana ba za shi. Sannan shi Zaidu Bala Kofa Sabuwa ma da yi wannan, ai ni ganin nake yayi shi ne kawai a matsayin ma abutaka na classmate. Ni da aji mu ne. Mun gasu da shi, sannan ya zo ya ni gwamnati rubutu da dai. To ni ɗauka ta wannan ya zama soki burutsu kawai, bai da tushe. Saboda ni har yanzu zama na kuma ɗan Jikan Jibo, ina nan cikin jam'iyyar APC, babu wanda kore ni kuma ban ga takarda ba. Sannan kuma ko an kore ni, ban barin magana da nake yi, saboda ai ba jam'iyya ce ya kamata a bi ba. Ni yanzu ko jam'iyya banda.
Ah, ka bar jam'iyyar APC
Abin da ke faruwa, na yanke da rijista na matsayin ɗan jam'iyya. Ina da rijista tana nan gida a can yanzu haka. Inda ma na sauka tambaya za a mini, da ma na zo da wannan ainihin shaida cewa ni ɗan jam'iyya nake.
Ka ce ka bar jam'iyya, kawai kana nuhin ka bar jam'iyyar APC ko ka bar wannan ita takardar shaidar zaman ka ɗan jam'iyyar APC?
Bi ma'ana na bar biyar jam'iyya. Ba na bar jam'iyya ba. Ina nan cikin jam'iyyar APC, ɗan APC nake, sai na ga takardar sallama kuma sai an ba dalili. Mutum da ma a ci an korar. To a ban takarda, laihin mini? Shin wanda ya ce ainihin A bi cancanta shi an kora?
gyara. Wasu suna da ai idan har mutum na jam'iyya kaza, to babu hurumi, jam'iyya ce haramun na ta haramta mishi ya bi wata jam'iyya wadda ba jam'iyyar su ba.
To kamin doka.
Kawai anti-party ake kiran wannan.
A anti-party? Ai su anti-party. Dan duk wanda bai son gaskiya, bai son wani gaskiya, shi anti-party. Yau duk inda kake, wato shi da ake cewa right candidate a turanci. Bi ma'ana kenan cancantaccen ɗan takara. Yau in APGA mutum yake, mai zakara. Yau mutum in mai doki yake, horse ɗin nan, mai suka. Yau mutum kai duk inda mutum kai, bari in gaya maka, mutum in jam'iyya ya ɗauko ya ce ga ta jam'iyya bisa shi ta. In dai mutumin ƙwarai na, to mutane su bi jam'iyya bisa shi.
A zaɓe shi.
A zaɓe shi. Saboda shi ɗan takarar ƙwarai, shi ka kula da al'umma, shi ka kula da jama'a, shi ya san mutuncin jama'a. Amma wai an kawo ka cikin jam'iyya, baka amfani ga kowa, ba ku san ka ba. Wallahi ba ƙaramin illa ta ga al'umma. Da haka ina kira ga al'umma cewa su guji jam'iyya, su yi ɗan takara duk inda ya fito. Na'am.
To masu kallon mu da sauraro, kuna tare da tashar IMS Online Television. Idan wannan shine karon ku na farko da shigowa wannan tashar, muna roƙon alfarmarku da ku shiga ciki ku danna mana subscribe. Kana ku danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanni idan mun ɗaura. Za mu ta yi hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar tamu za ta ci gaba. Comrade Ɗandare Jikan Jibo.
Na'am.
A cikin bayananka kana ta yawan faɗin cewa a yi ɗan takara wanda ya cancanta. Shin me kake nufi da cancanta, ko kuma me kake nufi da a zaɓi wanda ya cancanta?
Na'am.
Alhamdulillah. Bi ma'ana ina ta bayanin cewa right candidate da right candidate, right candidate a turanci. Bi ma'ana kenan cancantaccen ɗan takara. Alhamdulillah, kai muka tambaya cewa menene ake ɗan takara? Da mutane da ba su san ake ɗan takara ba. Kila wani lokaci kai poster mai kyau, ko kuma a'a, ainihin ina mutum ya hito, jam'iyyar da yake, ai shi ke na cancanta. Ba shi ake cancanta ɗan takara ba. Abin da ake ɗan takara tun farko ma an fara yi wannan bayani cewa kai za ka binciki shin al'umma, shin mutum shi awwa tun farko. Sannan shin suwa na ma sun kawo shi? Baya da bayan haka na amfani mai yawa jama'a. Shin a lokacin da shina wani abu, shin a lokacin shina damar taimaka mutane ko bai damar taimaka mutane?
Kuma ya taimaka.
Shin ya taimaka ko bai taimaka ba? To shi ya kamata a fara ganowa. Baya da bayan haka kuma sai a gano cewa mutum na da kishin ƙasa. Mai kishin ƙasa, sanin abin da ya dace ga al'umma, shi mina na al'umma ka buƙata. Ba haka ɗaya, sannan kuma matsala guda a nan ga mata ɗan takara. Za ka samu mutum kila ma ya cancanta, amma gaba ɗari ba sani ba. Amma sai wasu suka kawo shi waɗanda su ba a ga cancanta su ba. To kaga illa ta. Saboda ni na cancanta misali, sai na shiga cikin hanyar roba ƙaya.
Kamar me kake nufi da
To, roba ƙaya ita ce hanyar da ba lamai-lamai ba. Me a rashin lamai-lamanta? Hanyar da adda guraci. Me a guraci? Hanya ta wadda ba ta da kyawun bi. Sai aka sami cikinta. Ina aka gane zama na ce? Saboda dibi za a dibi hanyar da ba ta da kyau da ni bi, na aka dibi. Gane zama na cancanta wala wayar. Amma a lokacin da ko na cancanta, to abin da ya kamata cewa a iske ni cikin mutane wanda aka ganin cancanta su. Me ne cancanta su? In ma ɗan takara ya kawo ka, kila wani ɗan takara ko wani shugaba, shin shi bai wa al'umma, shi wanda ya kawo ka. Ta nan na ma wasu ka an san bilis. Mene ne bilis? Ni na a shugaba na taimaka ma al'umma ta. Duk wanda na kawo musu suna bi ne. Don me? Don taimakon ne musu. Amma sai ya zama taimakon al'umma ba. To ta yaya ni kawo wani mutane su bi shi?
Kana yawan rubutawa ga shafukanka na sada zumunta cewa Gumi Rice.
Tabbas.
Kuma mahi yawancin masu bibiyar ka ta kafafen sadarwa, a duk lokacin da suka ji an ambaci Gumi Rice, za ka shigo musu cikin zuciya kuma za su tuno da kai.
Tabbas.
Me kake nufi da wannan kalma ta Gumi Rice?
Alhamdulillah rabbil alamin. Tabbas Gumi Rice ina yawan rubuta ta, kai ƙarshen ta har da jam'iyya ne mata. Na jam'iyya.
Na'am.
Wato ni tabbatar da kai bari in yi ainihin group ko kuma jam'iyya ta wadda ka nuna wannan abu na sabata GRPP. Gumi Rice People Party.
Na'am.
Babu wanda ka yi babu Gumi.
Ban gane.
Wallahi bari in gaya ma, daga shugaban ƙasa har kansila, kowa Gumi Rice shi ka nema wallah.
Na'am.
Dan mene ne Gumi Rice? Ai ba shinkafa ka tashi Gumi Rice ba. Mutane ba su fahimce ni ba. Sai ka ba ka wai shinkafa Gumi. Ba ta kuɗi ba. Tuyan asiri da kariya shi Gumi Rice. Dan haka duk al'umma, duk wani kike neman siyasa, wai shi kaza shi ka so, kaza shi ka so, Gumi Rice shi ka nema.
Gaba ɗaya.
In ba abin da shi ka biɗa ba, shi na neman kariya.
Ba ka ganin akwai waɗanda su Allah ya rufa musu asiri, suna yi na saboda su ga cewa talakawa na baya gare su sun samu walwala da sukuni?
Ɗan siyasa nawa da ƙilla Najeriya? Bari in gaya maka.
Ba su da.
Bari in gaya maka, kaɗan ne. Ba shi duka.
Na'am.
Akwai kaɗan daga cikin waɗanda ka amfani jama'a, akwai su kuma san su. To da ita Gumi Rice ka gani kowa sun cike. Kuma kowa cikin ta shike, jam'iyya ga kowa cikin ta yake. Da wanda a jam'iyya mai agogo, da wanda a jam'iyya mai rana, da wanda a cikin jam'iyya mai kowace irin abin alama ta, to cikin Gumi Rice shike. Da babu Gumi Rice wallahi ba ka iya takarar komi, dan ba ka takarar ka ji yunwa.
A gurguje, comrade, gashi ana fuskantar siyasar da za ta zo ta shekarar 2023, kuma inda hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, ta ba da ƙuduri da kuma halastaccen ranar da za a fara yekuwar neman zaɓe ta shekarar 2023, wanda wata mai shigowa 28 za a fara wannan yekuwa ta neman zaɓe, wato campaign a turanci. Wani irin hasashe gare ka, duba da cewa an yi zaɓuɓɓuka da dama waɗanda suka gabata? Wani irin kira za ka yi ga musamman 'yan jam'iyyar ku ta APC domin su ga cewa jam'iyyar ku ta yi nasara a zaɓen da zai zo na shekarar 2023?
Alhamdulillah rabbil alamin. Na ji daɗi da ka taɓo ni inda ka min ƙaiƙayi.
Na'am.
Na ji daɗi ƙwarai. Abin da ke faruwa, lalle tabbas wata mai hita Za a yi ainihin yekuwar neman zaɓe, wato kamfe a turanci. Tabbas haka ne, yana gashin ta kumana. To sai ka dibe ita jam'iyyar ta APC, ya kamata ta hankalta, ta lura, saboda bata san inda gizo ka saka ba.
Kana gani?
Bi ma'ana wasu zaɓuɓɓuka sun gabata kamar aka ainihin ɗauko. To abin da kawo gudu, wallahi kan mu sha mamaki. Me sha mamaki? Saboda rashin kyautatawa da wasu gwamnatoci ba su yi ba. Dama abin da ke faruwa, shi wani mutum na azumi ka gani, wallahi kyauta ka ji shi. Da haka kaga zaɓuɓɓuka suka gabata, wallahi an gani maza sun kura wallahi. Kuma wallahi wannan kura ka gani, shi mugun kurata. Wadda wallahi baka labari, kaɗan ta biji biji da mu.
Kusuwa?
A mu APC. Saboda mutane da yawa shi haƙe suke da mu. Me haƙe suke da mu? Su sun lahi. Sai da aka wani zaɓuɓɓuka sun gabata mun sha mamaki. Wallahi malam, malam Allah kiyaye mu da ayyukan biji biji da mu. To kaga wannan ya kamata cewa mu gano cewa kenan kuma akwai matsaloli. Me matsaloli? Rashin kyautawa.
To yanzu kana ganin wace hanya jam'iyyar ku za ta bi domin aka an magance waɗannan?
Ai hanyar gyara abu sauƙi ne. Kai ba abin da adalci a ko ainihin adalci. A wa ko adalci. Tun da ma muna takamar cewa adalci, adalci, adalci. To tun da muna takamar adalci, to ya kamata a ga adalci a gare mu. Me adalci? A yi abin da ya dace, a sa cancantaccen 'yan takara tun farko kenan. A rashin sa cancantaccen takara shi ne matsala. Ai shi daga cikin abin da sa mu 'yan jam'iyya muka fanɗarewa. Don mi? Saboda rashin sa cancantattu. Yau duk an ka sa wanda ya cancanta, ka tabbatar da cancanta, to don mi baka bi ne? Ba wata adawa. A masa shi adawa, ba wata adawa. Yau ku ba ka samun komi, in dai al'umma za su samu alheri, a gyara ƙasa, a gyara jiha, mutane su ji daɗi, a gyara ilimi, a yi komi, alhamdulillah, ko samu komi ba. Amma me an wana ce kai ɗaya ka ba. Yanzu zama na kuma mutum gidaje wani ce an ba kaza, an ba kaza, an ba kaza. A, ce an ba ni kaza, me an ba ni kaza? Mutane mu busu walwala ba. Shi suka ga yawanci 'yan siyasa muka ɓoyo. Saboda me? Ba abin da kawo mutane. Ina nake fitowa ko? Tunda ni ɗaya da bai, kuma bai taimakon kowa. To da haka shi a matsalolin da aka samu. Da haka a gyara. Akwai lokaci yanzu. Me a lokaci? A welfare. Sannan ko a gyara ƙasa, a gyara gari. Duk na da gyara, ai kuma a gyara. A kuma ba mutane haƙuri. Kai ko bancin gyara, wala akwai matsala gyara haƙuri.
To, comrade, kamar yanzu idan zai maka tambaya a gurguje, wadda ita ce kusan tambaya ta ƙarshe da za mu kulle wannan labulen wannan shiri. A matsayinka na ɗan jihar Kebbi, kuma mai muradin ganin jihar Kebbi ta ci gaba, wani irin aiki kake ganin za ka iya alfahari da shi wanda jam'iyyar ku ta APC ta yi ma al'ummar jihar Kebbi?
To, zan ce wani abu kila.
Na'am.
Kaga na aje zuciya. Bi ma'ana kenan akwai gyara.
Na'am.
Lalle, quite alright, ban ce ba komai ba. Saboda kuma kusa mutum ce mai adalci. Bale anan jam'iyya ta, ni ba so nake ta rushe ba.
Na'am.
A, in ta rushe, ai na rushe. To da haka ba fatan nake wai jam'iyyar ta APC a jihar Kebbi ta rushe ba. Wala so nake ta ɗaukaka, ta yi daraja, dole mun kawo ya zama ya ci zaɓe. Amma ita gaskiya guda ta. Ita gaskiya guda ta. Da haka maganar gaskiya ya yi aikace aikace. Irin wani shi yi. Amma kuma abin da ya kamata a yi an kai ba. Dan ni kaina a matsayin ɗan jam'iyya ina zagaye ina nuna abubuwa cewa a gyara. Duk wanda ya sani mai bibiya ta, shi ga abubuwan da ka sawa. Wasu daga ci adawa ta nake. Ni ba da kowa. Amma dai jam'iyya ta ta gyara domin mu iya kawo ɗan takara cancantacce wanda mutane za su iya bi.
Na'am. To jama'a masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. A bisa ga haka muke ci gaba da ƙara roƙonku da ku danna mana subscribe. Kana ku danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Mun gode.